Ana ganin cewa Sanata Rabiu Musa Kwankwaso gogaggen ɗan siyasa ne, kuma an daɗe ana damawa da kai a cikin harkar siyasar nan. Amma ana ganin cewa kuma kana da karɓuwa musamman a yankin Arewa kuma tsakanin matasa. Sai dai abin da ake ganin cewa yana da ƙalubale ga tafiyar siyasar ka shine kamar kai kaɗai kake tashenka.
Ban gane ni kaɗai ba.
Ba bara ba aboki. Ma'ana tafiyar NNPP ka ɗauke ta ne a aljihunka, kai kaɗai kake tafiya, ka ƙi yadda ka haɗa kafaɗarka da wani. Ballantana.
Bari in gaya maka abin da mutane ba su sani ba. Sanda muka fara wannan jam'iyya, kusan kowa abokan mu gani suke babu inda wannan jam'iyya za ta je, domin ba a taɓa samun wani mutum guda guda wanda ya je ya tafi na farko tukuna ya ɗauko jam'iyya da shi da mutanen da suke da irin tunani da tsari iri ɗaya da su, suka zo suka kai wato jam'iyya wani matsayi na daraja kamar da NNPP take ba. Waɗansu ma da yawa daga ciki tsoro suke ji kada a kama su saboda suna da matsaloli da yawa da hukumomi a wannan ƙasar. Wasu kuma suna nan suna so, musamman ma yanzu ba su taɓa zaton za a je wannan matsayi ba. Amma dai babban magana, mu ma ba kowa muke so ya shigo cikin mu ba. Mu mun fi son mutane masu daraja. A siyasa, ɗaya daga cikin abin da na koya, kamar yadda kace na ɗan daɗe a ciki, shine da ka je ka yi haihuwar yuyu ko ka tafi ka je ka zauna ku dubu kuna ta faɗa da juna, gara ku kuna 100 kuna kan zaman ku lafiya. Da za ka ga jam'iyyar mu lafiya ƙalau take. Saɓanin wannan jam'iyyar da ake magana. Ko mu abin da yake muhimmi shine mu abin da muke yaƙa zalunci da cutar da al'umma, musamman marasa ƙarfi. Da yawa daga cikin wannan mutane da waɗansu ke da wani former gwamna, wani former minista, wani former wane ne, kaza da kaza. A dukkanin su ne matsalar. Su ne matsalar ko muna gwamnati tare da su. Abin da ake a Kano kana san shi haka ake a kowace jiha? Inda abin da ake a Kano haka ake a kowace jiha, da Arewa ma ta zauna kamar yadda take a halin yanzu. Rashin tsayawar hukuma ita ce ke kawo irin wannan rarrabuwar kai, wane ya fushi an zalunce shi, wannan ya ɗau makami, wannan ya tare hanya, wannan ya yi kaza. Ai duka tsari ne na raunin hukuma. Ina so in sanar da kai cewa wannan jam'iyya ta NNPP jam'iyya ce ta tarihi, kuma duk inda babu shugabanci tafiya ba za ta yi kyau ba. Mu da muka zauna da soja, duk yawan soja a duniya ko a Najeriya, shugabansu guda ɗaya ne. Ran da kai guda biyu, ran nan abubuwa sun lalace. Kai ko da ma shugaban ƙasa ne, shugabanci guda ɗaya ne. In ka sa guda biyu ka samu matsala, ko kuma ka sa guda ɗayan ma wanda yake mai rauni. Saboda haka NNPP ita ce jam'iyya ɗaya tilo wacce take da kyakkyawan haɗin kai da daraja da mutunci a gurin al'umma. Kuma mata ne da suke irin wannan zancen naka, ai su ba su ɗauki talaka a bakin komai ba. Ai duk talakan da yake ciki shi ba a gan shi ba. So ake yi a ga azzalumai sun zo sun haɗa kai, sannan mutane za su ɗauka ita ce jam'iyya. Ina so in sanar da kai wannan zaɓen da za a yi, in Allah ya yarda, in Allah ya yarda, talakawan Najeriya, mabukata da 'yan kishin ƙasa a Najeriya sai sun ɗauki wannan azzaluman ran 25 ga wata, sun ɗaga sun maka su da ƙasa, kuma an share tarihinsu sun koma waje ɗaya. Mu abin da muke so shine a koma siyasa ta aƙida, siyasa ta tsari, ba siyasa ta azzalumai ko kuma mutane waɗanda za su zo su danne waɗansu saboda su kansu ba. Saboda haka mu wannan jam'iyya tamu, Allah dai ba mu sa'a, kuma yanda muke ganin mun karɓu, yau da ka je Huntuwa ka ga irin ralin da aka yi, ko da ka je Zaria ka ga inda mutane suka fito, ko kuma da ka bi mu inda muke yawo, ka san yanzu kusan na kai a local government wajen 500 da muka duba a map, wurin da muka riga muka jejje, kuma duka a mota muke zuwa. Mu zaga, mu ga bayin Allah, mu ga inda suke zaune. Ka ji waɗansu in ka je ka ga irin ka abin tausayi a cikin bunu, a cikin gidan kara, cikin gidan ƙasa, ƙasan ma ta tsage, an sa an tokare da dirka za ta faɗo mutum saboda ba yadda zai yi, yana nan a ciki da tabarmarsa.
Ana yawan tambaya me ya sanya ka zaɓi yin yawon yaƙin neman zaɓen ka a mota maimakon jirgi kamar yadda aka ga sauran 'yan
Ta jama'a ƙasa suke, kuma duk inda muka je zaka ji an ce ba wanda ya taɓa zuwa sai kai. Duk inda muka je zaka ji an ce tun Awolowo. Duk inda muka je zaka ji an ce tun Shagari shine ya zo ga nan gurin ya zauna. Tun da muka, ai da haka ake yi. Ai yanzu ne Wa'anda suke da yawa daga cikin 'yan takara ai duk rubabbu ne. Ina za su iya shiga, ina za su iya zuwa? Yanzu wannan inda muka taso, kai jiya ka san inda muka taso. Sai da muka yi tun ba mu zo gidanmu ba su jiya sai ƙarfe 3 na asuba. Muka shigo wayewar garin yau ɗin nan. Sannan da safe ƙarfe 8 muka taso muka baro gida muka sake tahowa nan jihar Kaduna. Ai ba za su iya ba. In ka ce ma ka ce su zo su yi, ka zalunce su. Kana ganin mutum matattakala bene za a hau ana ɗiban mutum kamar wanki, kayan wanki.
Neman jama'an kuma.
Sannan ka je ka ce da shi tafi wannan a ƙasa. Ai daga nan sai dai a kai mutum Dubai ko kuma a kai shi Faransa inda ake duba su. Duk wannan abubuwa ne waɗanda suke dole su kansu rashin adalci wa kai ne. Ai Allah na tuba, ni ina ganin wanda yake kusa da ni zan ba shawara, ba ma kaina ni kaina ma nake magana zan ba shawara ba na kusa da ni. In ka riga ka kai wasu shekaru, in ka wata lalura ta riga ta shige ka, kana yawo, Allah na tuba, kana yawo wandonka a jike, mutane suna gani, ana haskawa da kyamara, ana yi ana abin nan kamar maho, haka mutum suke yawo. Kana ganin 'yan takara burinsu shine su samu jari, su ƙara jari, su sai ƙasar nan, a sayar da ƙasa, sai da gidan mai, a sai da waye. Kuma ku yi a hankali wannan alfijir ɗin naku, in wani ya danƙa sai dai ka ji an ce an zo ana cinikinsa kawai, wani zai ƙara jari, ba ga inda za ka kai gemunka.
Mu kalli zaɓen nan da ke tafe na jibi da za a fara na shugaban ƙasa. Yaya ka kalli tsare-tsaren da ake yi na gudanar da wannan zaɓe? Ka gamsu?
To gaskiya mu dai a Kano ba mu ji daɗin harkar INEC ba shekara ta 2019. Mu muka ci zaɓe, kowa ya sani a ƙasar nan duk mai hankali. Amma suka zo suka haɗa baki da sauran azzalumai aka ƙwace aka ba wanda bai ci ba aka ce shi ya ci, wanda kuma suka ci aka ce su suka faɗi. Suka bi duk hanyoyin da za su bi. Muka ji ana ma cewar ai wannan jiha ta Kano muhimmancinta ya fi ƙarfin a bawa 'yan hamayya. Sai ka ce jihar su ce. Haka aka yi wannan zalunci aka tafi. Amma ka san Allah ba zalimin sarki ba ne. Yanzu ga shi dukkaninsu wanda suka yi wannan zalunci, wa'anda aka ɗauko waɗansu masu ɗamara yau suna kurkuku, wasu masu ɗamara an kore su daga aiki. Babban mai ɗamaran ma yanzu ba wanda zai ce ya gan shi tun da ya bar aikin gwamnati, wanda yake shine shugabansu na ƙasa gabaki ɗaya. Addu'a malam ta yi aiki, ba irin tsinuwar da ba mu yi duk wani mai hannu a ciki a jihar Kano, mun yi addu'o'i iri-iri, kuma wannan ta sa mun yi ɗauki mataki na kar a yi faɗa, kar a yi komai, amma dai mun yi ta addu'a Allah ya saka mana. To kaga sakamakon Allah. Yanzu ka duba fa abin da ke faruwa. Wannan canjin kuɗin da aka kawo, kaga shine sila. Tun da aka kawo canjin kuɗin nan, manya-manyan ɓarayi, gwamnoni da suka ɗebi kuɗi suna nan sun rasa yadda za su yi a duniya. Kaga Buhari in ka gan shi za ka ce kamar bai da wayo ko kuma duk abubuwa sun lalace. Sai ka ce yanzun nan ya fito daga riga. Ba haka ba ne ba fa. Kana ganin ya yi musu yadda sara sai za shi gida.
Kana goyon bayan canjin kuɗin nan ne kenan?
Da ba na goyon baya, amma yanzu daga irin abin da suke yi. To yanzu ga su nan sai tsiyau tsiyau suke ta yi, suna yawo a cikin sun rasa yadda za su yi. Ana cewa wani ya tara biliyan 22.
Cewa suka yi ana cewa suka yi ana cuta ma talakawa.
Kai ka san biliyan Ba ruwa wani magana talaka, tunda suke sun yi taɓa magana talaka sai akan kuɗi. Ka taɓa jin wani a cikin duk gwamnonin nan ya tafi na magana talaka? Ina ruwansu da shi? Amma sun lodin kuɗi, sun lodin kuɗi, suna niyyar su fita da fitarsu. Ashe ba su san yadda sara sai za shi gida ba. Ana yi kawai ya ce da gwamnan banki a share wannan abubuwa. A ɓangare ɗaya ba mu ji daɗi ba. Talakawa da suke shan wuya ga su nan akan hanya ko ina a bankuna muna ganin matasa da kuɗinka da komai, sai ka je ka shiga layi, ka yini kana bin layi a baka 20,000. Duk wannan abubuwa ne marasa daɗi, an tsiyata mutane da sauransu, ba ma jin daɗi. Amma ta ɗaya ɓangaren dama mun yi suka, mu muka fara sukan wannan tsari, amma ba wai ɓangaren talakawa kaɗai ba, a ɗaya ɓangare na mu da muke siyasa. Mun ɗauka cewar wannan 'yan tsintsiyar, mun ɗauka za a ɗauki kuɗaɗen nan
A ba su.
Sababbi a ba su su tafi su je su yi ƙuri'a. Kuma har yanzu muna jira mu ga hakan. Amma tun da muka ji suna tsiyau tsiyau, to mu mun san akwai magana. Tun da suka yi aka toshe hanyar da za su fito da wannan kuɗaɗe. Mutum ne wanda yake da taro da sisi da taro da sisi, ka tara biliyan 22, waɗansu ma ƙarshenta sun fi haka a gwamnoni. Saboda Allah, saboda Annabi, biliyan sama da 20 a hannun mutum ɗaya. Anya ko wannan kai kanka inda kana da hankali ko.
Kuma duk yaran mutane sun shekara 60 da 70 da 80 da saura, shekara nawa kake so? Mata ga su nan suna mutuwa a asibitocinmu akan 10,000. Za a yi wa mace aiki tana neman 10,000, ciki yaro ya ƙi fitowa ya kakare, sai an yi aiki ana son 'yan kuɗi kaɗan. Asibiti irin inda muka yi a Kano haihuwa kyauta, ina ake yanzu? Ko a Kanon ba sa yi. Saboda haka duk wannan kuɗin haihuwan ne fa, da kuɗin da muke ba mata jari duk wata, da kuɗin da muke tura yara ƙasashen waje, da jami'o'i da muka kakkafa, duk wannan kuɗaɗen ne fa aka tara su a gidajen gwamnati. Yanzu gabaki ɗaya kansu ya kwance, yanzu kawai sai hauka. Ka duba wanda aka zo aka sa kawai Sani, an ɗora ka kawai baka ci zaɓe ba. An da hankali in banda zuciyar ta riga ta zarme, ai shugaban ƙasa ko cewa i ninki ba ninki wannan kuɗin ka kawo, ai baka je ka rinka kiransa sunaye, kana zage-zage, kana faɗan irin su Habu na Habu. Kai ka san kai yaro ne, kai baka san Habu na Habu ba. Ka je kai gugulin ka sa Shata Habu na Habu, ka ga waƙa, ka saurari waƙar da ake ta yi. Ai mu ko a siyasa da ake yarfe, ai sai ka kalli abin da ya kama da mutum. Yanzu ba za ka kalli mutum wanda yake kamili, wanda yake in yana da wani laifi ba irin wannan ba ne, sai ka haɗa shi da irin wannan laifi. Duk wannan abubuwa ne waɗanda suke marasa daɗi. Yanzu jam'iyyar gabaki ɗaya sun shiga ruɗani saboda ba su da komai a duniya sai gwamnoni. Gwamnonin nan me za su yi? Kuɗi. An tsiyata mutane dama wayan kenan, ranar zaɓe a fito da kuɗi. To abin da muka gaya wa ga chairman da sauran shugabanni na NNPP, mun zauna mun yanke hukunci cewar ranar zaɓe dole sai mun taimaki shugaban ƙasa. Tunda shugaban ƙasa ba sai a sai ƙuri'a, to duk yaranmu wa'anda suka je da mutane wanda suka je jefa ƙuri'a, duk wanda ya ga wani ya fito da kuɗi, yanzu suna cewa ma da dala za su fito. Kana kallon dala dama ka san ba kuɗinsu ba ne, domin duk yawancinsu ina gidajensu yake, ina iyayensu, aikin me suka yi, ina kakanninsu, duk mun san su ba. Ba su da komai, su ma talakawa ne kawai suka zo suka zama. An lokacin masu shekaru da yawa, Sardauna ya sa su a makaranta, sun tafi ana waye ba gata ba gata, shikenan an musu gata sun samu aiki, har mutum ya zo ya zama wani, shikenan ka kwashe kuɗin jama'a. To abin da muka gaya matasa shine dama mu siyasan ba ta kuɗi ba ce. Duk wanda yake bin mu yana bin mu ne saboda aƙida, saboda kuma ya san in muka samu zai amfana. To shi yasa mutanen mu suke aiki ba dare ba rana, mutum ya kashe kuɗinsa, ya posta, ya je ya liƙa da kansa, ya sa bana, mutum ya tafi ranar zaɓe ba ci ba sha, ya jajirce sai an tabbatar da mutanenmu a kowace jiha. Wannan shine tsarinmu. In da kuɗi ake, da kuɗi ne, ai NNPP da ba za ta zo nan ba. Ai da muka fara cewa suke Kwankwaso bai da kuɗi, wane ne bai da kuɗi, saboda haka ina za a samu kuɗi? To gashi mun zo ba kuɗi ba kuɗi, gashi mun kawo ta. Kuma na son in gaya maka da ɗan takarar PDP da ɗan takarar APC an tara su sun shiga ACN. Ba abin da suka yi ba ne san ma sun taɓa shiga abin nan. Ina kuɗin nasu yake? Me amfanin kuɗi ma a siyasa? Mu abin da muke mu taimaka al'umma su ji daɗi.
Yanzu me kuka ce magoya bayan ku za su yi ranar zaɓe?
Yanzu abin da muka gaya magoya bayan mu, idan aka fito da kuɗin sata, su haɗa kai da 'yan sanda da suke wannan gurin, a tabbatar da an karɓa kuɗin nan. In Allah ya sa kana da buƙatar kuɗin, ka sa aljihunka. In kuma baka da buƙatar kuɗi, ka ba ɗan sanda in ya so ya kai Abuja, ya ba IG ko ya kai wa shugaban ƙasa. Amma ba za mu yarda, duk yadda za mu taimaki shugaban ƙasa, a tabbatar da mutane ba su fito da kuɗi ranar zaɓe sun sayi ƙuri'a ba a ƙasar nan, to za mu yi shi. Yanzu mun goyi baya, kar a saka musu kuɗi, kar a saka mana kuɗi.
To, kana ganin canjin kuɗin nan zai yi tasiri ga zaɓen?
Saboda haka talaka ya tafi zaɓi. Ai mu tasiri taimakon mu zai yi in dai ba kuɗi sun ba su ba. Su ne za su ke saya. Su fa ba fa da wannan 'yan takarar guda biyu, ba na maganar wancan ɗan 'yan aware. Wa'annan guda biyun nan da PDP da APC Ba su ne barazana ba, su ne suke son su yi amfani da kuɗi.
Su ne barazanar ka?
Su ne kuma suke so su yi amfani da gwamnoni. Kuma gwamnoni yanzu ai matsala ne, saboda su kansu ba su kyautata wa mutane ba. Ai da aka yi gwamnoni a wannan ƙasa, Allah ya ji ƙarar irin su Umar Musa Yar'adua, irin lokacin da muka zauna a Kano da sauransu, duk inda muka jirga za a bi. Amma yanzu mutum yana ɗiban kuɗi biliyan 20 da ɗoriya, kana ajiyewa kuɗin jama'a ba gaira babu dalili, mutane suna fama da talauci da yunwa, kuma shikenan ka ce wai a soka. Ai ko kai amfani da wannan biliyan 22 ka taimaka wa mutane su soka, ko kuma ka ajiye kuɗin, kuɗin su yi maka magani. To yanzu an zo an datse su gabaki ɗaya, ba wani wanda zai motsa. Bankunan ma duk an zura ido a ga ta ina za su fito da kuɗin.
In Allah ya da wannan kuɗaɗen sai dai su ji ɗumi da shi, su hura wuta in sanyi nan gaban sun tafi garin su inda suke da kuɗin ajiye.
An ce Juma'a da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Sai gashi ana ta raɗe raɗin cewa ranar Laraba ake sa ran za ka janye takarar ka bar ma Atiku. Menene gaskiyar zance?
Kaga duk irin wannan abubuwa kullum in ka faɗa an faɗa sau dubu sai na tuno Muhammadu Abubakar Rimi. Ce wannan maganar banza ce daga wurin mutanen banza. Ai mutane ne tarkace suna nan suna yawo, ba su da wani abin da suke da shi za su nuna wa jama'a. Da an ce Rabi'u zai Kwankwaso zai janye wa Obi, ana magana ana haɗuwa zai janye, aka cire. Wata rana ina magana na ce ɗan takarar APC tare muka yi majalisa da shi kaza da kaza, shikenan aka ce za a sakan masa. Yau kuma mutane suna ta sakawa cewa Rabi'u Kwankwaso zai janye. Wannan ruɓaɓɓen jam'iyyun wanda yake da doguwar sanda ma ni ba zan taɓa APC ko PDP ba. Ai sun mutu. Ai Allah ji kansu. Kuma dawowarsu ba ƙaramin masifa ba ce, ko a gwamna ko a shugaban ƙasa, kai ko a kansila wanda i jawo irin wannan mugun iri. Ni zan gaya maka duk mu muka kafa su. Ba wanda zai gaya min jam'iyyar PDP ko APC a ƙasar nan yanzu. Wanda za su gaya mana su wannan shugabanninmu mafiya yawa yanzu babu su, mafiya yawa yanzu shekarunsu ya kai ba sa cikin siyasa. Mu ne dama matasan da muka kafa PDP a ƙasar nan. Mu ne mutanen da muka zo ina gwamnan Kano mu muka kafa APC. Mu ne muka kawo ƙuri'a sama da miliyan 100, miliyan da dubu ɗari tara da ɗoriya muka zo Buhari hau. Wannan ƙuri'a ta Kano ita ce ginshiƙin zaman Buhari shugaban ƙasa. Da kuma ƙuri'u da aka samu nan Katsina da irin su Kaduna da North West ɗin nan. Duk wannan abubuwa ne waɗanda kaga ba za su ce Rabi'u Kwankwaso ɓarawo ba ne. Kamar yadda muke cewa su ɓarayi ne. Domin an ga dukkanin abin da ya nuna cewar ana da zargi akan abubuwan da suke. Yanzu mutumin da tara biliyan 20, a ina ya samu biliyan 20 a wannan zamani, a wannan ƙasa da ake fama da talauci? Saboda haka mu tsarinmu tsari ne wanda yake ingantacce kuma kowa ya sani. Kowa ya san in dai tsari ne na son talakan Najeriya, tsari ne na iya aiki, tsari ne na ilimi, tsari na nagarta. Ta yi mu ne number one. Kowa ba shakka wannan. Amma zai ce wai yanzu zai janye. To in mun janye mun san saboda me za a ban masa. Kuma mu abin da ya sa ma muke ɗan sassauta musu. Saboda duk harkar nan duka muna cikin abu harka ɗaya da su, bai kamata ka fito da waɗansu abubuwa na wanda suke za ka ɓata wani rai ba. Kowa ya je ya nemi jama'a. Kamar irin wannan sharri
Saboda ba san inda za a tsinci kai gaba ba.
Ai saboda harka yanzu mu da muke siyasa, yanzu ku da za ka ga yanzu yan gidan rediyon nan da muka zo da su, ai na ga kuna ta gaisawa, kuna tafi, kuna dariya. Ai kuna ganin ku yan jarida ne. In sojoji ne za ka gan ana neman a naɗa babban su, ana ta faɗa, ana ta rigima, amma da an ce an naɗa kowa sai zo ya haɗu da shi, shi ma sai ya riƙe su cikin amana. Mu kaɗai ne yan siyasa ake ta faɗan maganganu marasa daɗi, a ta yin wani abubuwa, amma mu siyasar mu tangararan take, ko muna ci gaba da abubuwan da ya dace mu zauna da mutane lafiya. Kowa muna gaya masa 'yan siyasa su yi ilimi kuma su nemi darasi, su koyi waɗansu abubuwa, ba sai mutum ya faɗa rami ba. Su duba irin yadda muke zaune da mutane. Ko maƙiyi, maƙiyin ƙarshe ya yarda Rabi'u Kwankwaso, NNPP Kano ita ce headquarter. Kowa ya yarda Arewa maso yamma ita ce headquarter ta NNPP. Kowa ya yarda Arewa ita ce headquarter, sannan kuma Najeriya. Abin da ya sa kudu da arewa ta bambanta a gurin NNPP, saboda arewa an fi sanin Rabi'u Kwankwaso. Ai mu kamar gwal ne, iyakacin saninka da mu, iyakacin ƙaunarka, iyakacin jajircewarka. Kuma yanzu tafiya ta yi tafiya, yanzu 'yan kudun su kansu sun so mu fahimta, domin mun shiga talabijin da rediyo. Kaga mun je mun ƙure 'yan kudu. Wannan shine na fari da ɗan kudu zai ce PhD me PhD? PhD siyasa ce. Da fa cewa suke ba mu da certificate, da cewa suke ba mu iya ba, da ne suke su ne masu ilimi. Amma yanzu duk a cikin wanda suke nasu, ina ilimin yake? Ba ni ilimin da suke ana magana kowane ɓangare. NNPP cikin yarda Allah ita ce number one. Kuma insha Allahu in an yi zaɓe ma, in dai za a ba talaka dama, kuma talakan ya samu dama tun da shugaban ƙasa ya sa hannu a BVAS ɗin, BVAS wa'anda daga akwatu sakamako zai tafi Abuja, ya tafi ko'ina a gan shi.
Ba za a ɗauki akwati daga wannan guri a ce za a kai shi guri a haɗa lissafi, a tafi goma guri a koma lissafi. A nan suke sata akwatu, a nan ake fasawa, a nan ake yin maguɗi. Wannan Allah yarda za a yi zaɓe gangariya, kuma muna nan duk abin da za mu yi mu taimakawa masu zaɓe da jami'an tsaro da sauransu. Kawai dai abin da ba za mu so ba kuma mun gani za mu ɗau mataki shine rashin gaskiya. Baya cikin tsarin Kwankwasiya, shi yasa komai mu a gurin muke riƙe da amana. In ka ce Kwankwasiya sai a ce amana. Wannan amana tana da matuƙar muhimmanci, kuma duk wanda ya zo zai ci amana ba za mu yarda ba, za mu ɗauki mataki a kansa.
To madalla, masu sauraro, shiri na musamman ne yake zo muku daga nan Alfijir Rediyo Katsina mita 91.5, inda muke tattaunawa tare da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP, Injiniya Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Kuma akwai abokanan aikinmu daga Aminci Rediyo Kano waɗanda suke tare da mu, daga Nasara Rediyo Kano waɗanda suke tare da mu a daidai wannan lokaci. Yanzu za mu ɗan ba bakon namu dama ya ɗan sha ruwa kafin mu dawo mu ɗora daga inda muka tsaya. Kafin nan a shakata da wannan.